Masoyin Adam A. Zango ba zai so rabuwarsa da Safiya Chalawa ba, duba da zargin aure sake da ake masa.
Wato a duniya na yi aure ɗai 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 ɗai, ni kaina ba alfahari nake da numbers ɗin ba, ba na alfahari da haka. Kuma duk wanda na aura muka samu problem, ba na fitowa in ce ga in ba duniya labarin abin da yake faruwa ko abin da ya faru tsakanina da iyalaina, saboda ba daidai ba ne. Muna da 'ya'ya da su, wani abun ba za ka iya fitowa ka ce gashi ba, kuma kai ma kana da baki. Idan kana da baki, ita ma matarka tana da bakin da za ta iya fitowa ta kare kanta. So a maimakon mu zubarwa da 'ya'yanmu mutunci, ya zama dole in yi haƙuri in rufe bakina kada abin ya zama issue. Amma wannan karan I have to, maganan gaskiya kenan. Zagin da mutane suke min da cin mutunci akan aure saki, ba zan ce baya damuna ba. So amma daga baya da na gano cewa duk abin da ke faruwa da ni da iyalaina ba wanda yake kallo sai 'yan uwana, sai wasu abokaina. Amma kuma duniya kullum ni ne mai laifi. So na karɓa, tunda har na ci gaba da rayuwa ba tare da abin na bashi ya kai ni na shiga wani yanayi na depression ko yanayin da bai kamata ba. Ko ba komai ina da 'ya'ya waɗanda suke buƙatar su ganni da raina da lafiya na. Ina da 'yan uwa da iyaye da suke son su ganni da raina da lafiya na. So ba zan riƙa bari abin damuwa ya zama na cewa ya kai ga na shiga wani yanayi ba. Kuma ba zan yi wa abokan zama na sharri akan wani abu wanda ba haka ba ne, kuma in fito in ce haka ne. So daɗinta duniya hanyoyi da yawa da mutum zai iya wanke kansa, akwai hanyoyi da yawa. To sai dai kawai abin da na sani shine ni wannan sana'ar da nake ciki ita ce sana'ar da ta jawo min duk waɗannan matsalolin, kuma ba masu ba, matsaloli da yawa a rayuwa wanda ni Allah subhanahu wataala shi ya san komai. Amma da buɗewa mutum ake yi a rayuwa a ce in ka shiga kaza za ka zama kaza, abu kaza zai faru da kai, kaza zai faru, to bana tunanin zan ɗauki sana'ar shahara ko in ce sana'ar fim wanda babu wani abunka na duniya da yake iya rufuwa. Saboda abin da zan faɗa is a long story, but let me cut it short. Na samu problem da matata Safiya. Kusan a yanzu ana neman 'yan watanni haka tana gidansu. So duk yadda ya kamata a ce iyaye, 'yan uwa waɗanda suke da hakkin a zauna a sasanta, an zauna, amma ba abin bai sasantu ba. So oh, in fact kawai dai yanzu tana gidansu, kuma abubuwa da yawa sun faru, kuma tun da muka yi aure abubuwa da yawa sun faru, amma dole sai ana yin haƙuri a rayuwa har sai abin ya kai ga inda ba za a iya haƙuri ba. Tun da na yi aure, waya selula ita ce take kawo matsala tsakanina da matata tun farkon aure. To amma an yi yau gobe na yi, na ce kar a sake, gobe kar a sake, jibi kar a sake. To idan dai wannan wayar bata bar hannun matata ba, to definitely ba za mu zauna lafiya ba. So daga ƙarshe dai yanzu ba zan iya ba da labarin abubuwan baya ba, maganar gaskiya kenan. So amma ba na so, saboda anytime from now Za a iya samun problem saboda ni ban saki matata ba yanzu, ban sake ta ba. Amma tana yin sana'a a social media, wanda kuma sana'an nan ba da shi ta zo gidana ba, ni ne na batta ta fara yi. Amma tana yin adashi, ta gaya min cewa tana yin adashi amma zubi take yi. In an ya kai kaza za ta kwashe kaza. Ashe ita ce uwar adashen. Wanda shi ma ba zan faɗa muku cewa gashi kaza ya faru ka no. So sannan babu jituwa tsakaninta da 'yan uwana da kuma 'ya'yana. Wannan abin yes yana faruwa a kowane gida, yawanci ana irin samun irin waɗannan matsalolin.
Kamar yadda aka yi tsammani ne, maganganu ne ta ko'ina Zango zai sha su kan halin da yake ciki da matarsa, tunda har ya fito da maganar midiya. Wanda tuni kura shi ta yi kuka kan batun aure sake da ake masa, wanda kuma sanin kowa ne mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Labarai na abin da Zango bai fito ya faɗi ba sun fi wanda ya fito ya faɗi yawa duk yawan maganar shi, wanda duk wasu abubuwa da ya bayyana game da Safiya Chalawa masu sauƙi ne akan wasu daga matan da ya saki, wanda ni a gani na zai iya jure wannan in har ya tuna abubuwan da suka faru a baya kan sauran matansa. Kamar yadda ake faɗa, wasu abubuwan sai dai a bar su dan an ce dauɗa gora a ciki ake shanye ta. Wata majiya ta bayyana mana a cikin matan da Zangon ya taɓa saki, har da wacce take wata mu'amala a cikin auren shi, da wacce ta kawo masa barayi gida, da sauransu. Kawo kodin Safiya uwa adashi mai sauƙi ce, sai dai in akwai kuma wani abin da ba mu sani ba. Wasu masu hikima na cewa kowace mace ciwon kai ce, sai dai ka zaɓi wacce zaka sha wa magani. Amma dukkan wajiya ce, haka ma kuma yake ga maza. Gaba ɗaya auren da ya ɗan haƙuri ne. Sai dai duk da haka Zangon ba zai kuɓuta daga zargin mutane ba, kasancewa wannan shine aure na kusan shida idan ya rabu da Safiya, wanda wasu na cewa a cikin dangi yayi auren an rabu, a yan fim ɗin ya aura ba a dace ba. Wannan karan ya auro karamar yarinya mai ƙarancin wayewa ma dai ba a tsira ba. Dole wasu za su tattara laifin akan shi gaba ɗaya. Duk da wani sa'ilin ana samun rashin dace, kuma da adadin matan da Allah ya rubuta akwai rabuwa a tsakaninku sai ka aura, don wata ba za ta haifi ɗan wata ba. Sai dai duk wani masoyin Zango zai jimanta idan lamarin ya kai ga rabuwa tsakanin waɗannan masoyan da ke ɗauka hankalin masoyansu.
Ka faɗi mutum ɗaya da kake so me?
Eh.
Bidiyo kake yau?
Ina jin ki mana, a'a ba magana muke ba. A duniyar nan gaba ɗaya ina jin ki.
Ba zan faɗa ba wallahi, ka ce min ƙuruciya nake. Abin da za ka yi.
Wai a duniyar nan a ce wai a faɗa min wanda account balance ɗin shi na banki shine a banki na. In ji Hajiya Babba. Ni ban san amsa ba, da Allah ku faɗa min me ya amsa. Ka ruci dangin hauka. Allah sauƙi.
Za ki gano? Ya addu'an to.
Wallahi ya gaba da mama ne saka za ka yanzu kunya.
Allah sarki ne addu'a. Ki Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya.
Allah ya saka dinga ganin mata kaman jakuna.
Ba amin ba.
To kin gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu
Ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, Malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Tuni dai an fara maganganu kan wannan bayanin da Zangon ya fito yayi, wasu a sashen tsokaci, wasu kuma sun fara bidiyo suna bayyana ra'ayinsu. Da fatan Allah ya bashi ikon cin wannan jarabawa. Amin.
Salamu alaikum.
So da
Adamu Zango, Allah ya cece ka.
business
Allah ya sa ka fi ƙarfin jarabawar da kake ciki.
fiye anytime from
To, amma ni a matsayina na masoyinka zan baka shawara.
mara daɗi.
Daina aure da za ka yi ba mafita ba ce, Adamu Zango.
Wannan shine.
Ba mafita ba ce gaskiya.
Ba zan kashe kaina saboda
Akwai hanyoyin da za mu bi
followers ko in ce fans ɗina
mu ceci kanmu da kanmu. Akwai wanda za mu bi kuma mu sa kanmu cikin damuwa.
yadda na iya, billahi allazi la
A matsayinka na celebrity wanda duniya ta san ka,
ta yanzu nake da nake maganan nan ba.
kana da kuɗi, kana da ilimi, kana da aiki, kana da suna, ababen da kowa yake nema a duniya Allah ya baka.
So daidaita fine, in ba daidaita ba
To amma zan baka shawara wurin aure.
Allah zai yanke.
Idan Allah ya sa za ka sake yin aure, ba kai kaɗai ba wannan shawara, duk wani celebrity.
Ana yin shi ne
Yau za ga celebrity, wani ɗan fim ko wani mai kuɗi ko wani mawaƙi wanda dai Allah ya ɗaukaka. Idan zai aure sai ce dole sai wata ɗaukakakka ita ma zai aure.
ina da
Wadda ta yi karatu, ta ma tana da kuɗi ko tana neman kuɗi ko tana da hanyar neman kuɗi.
ba ni ne kaina ba,
Za ta aure ka ne don ta zauna ƙarƙashinka, ita ma ta yi ta ɗaga nata suna.
ba na cire rai da rahamar.
Don yanzu ba kowa yake yin aure da niyya ta yi aure ba.
Ina ganin
Wani ya ce aure ne don dai ya biɗa ma kanshi ko ya sama ma kanshi.
iznillahi ta'ala na gama Allah
Idan za ku yi aure, ka je ka nemo yariya, yar ƙauye ko yar unguwarku ko yar garinku ko ina take a duniya, wadda dai tana da ilimi na addini.
ma'ana abubuwan ya sa nake auren daga na rabu da mace sake
Ba dole sai ta ilimin boko ba, wadda idan ka auro ta ka san ƙarƙashin ka ne za ta zama.
yana
Me mace za ta nema na abin da za ta ci ko abin da za ta sha wanda Allah bai baka ba?
da bin
In dai baka da su wanda za ka ba mace, ai bai amfanin sunan ka bai da wani amfani a duniya.
ko kuma to sai ya kauce hanya.
To don haka duk ire-iren ku, ku daina ƙwallafa ma ranku irin sai kun aure wasu mayya-mayyan mata masu suna ko wanda aka san su ko masu kyau.
Sai mutum ya koma wasu dalili
A'a, ku yi aure dan dai ku raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yafi sauƙi, yafi zama mafi alkhairi a gare ku.
ƙara yin auren a wanda haushin wannan abin da na uwana da babu wanda ne
Wanda kuke aura ba za su zauna a ƙarƙashin umarninku ba, su bi umarninku, su yi muku yadda kuke so, su girmama ku.
zan yi da haƙuri ba da ƙarfi akan wasu abubuwa na tabbatar
A don su ma suna neman abin da za su samu. Su ma suna gare su. Mace tana da karatu, ta yi ilimi, za ta ji za ta ja aji, ta ma tana da suna, duniya za ta santa, ba za ta tsaya ƙarƙashin ikonka ba.
tata ba zai raba aure na.
Amma wadda za ka auro tana da ilimin addini, Tarbiyya gaban iyayenta, za ta zo ne da matsayin ta zo aure, ba za ta rasa abin da za ta ci a gidanka ba, da abin da za ta sha, da abin da za ta yi ma 'yan uwanta.
Aure
Sai ka zamana cikin rufin asiri, ba a san iyalinka ba ma. To amma sai ku auro wanda an san su dama, kuma ku ce ku za ku taushe su, ba za a san su ba. Ba zai yiwu haka nan ba. Ba a sarauta biyu wuri ɗaya. Insha Allah, Allah sa wannan shawara za ta yi amfani.